Habasa shi Ethiopia, kasan Nasaraniya, kasan Christians, da kasan Syria a wannan time, su ma suna ga kasan na Nasara before. She da labari ya kai wannan wurin, akwai sarkinsu, shi zana letter ya ba Najashi. Ka gane ko? Bayan abin ya faru da sun samu wannan labarin abin taɓa faruwa a wannan lokaci. Ya zana letter ya ba Najashi. Wannan wurin Najashi ya ba da mutum guda, Syria kuma suka ba da mutum guda, shi ne Abraha da wani mutum guda, a kuma sunan shi. Ka gane ko? Abraha da wannan mutum su je wannan ƙasar Yemen. Inda suka je wannan ƙasar Yemen, suka je suka yaƙi wannan sarki Nawas, aka kashe shi. Muna fahimta? Yanzu an kashe wannan sarki, garin nan ya koma kan hannun Abraha Yemen da shi na wannan mutum Arbat. Arbat sunan mutum ke, Arbat da Abraha su biyu. Ka gane ko? Yanzu gari ya zo tsakanin su, hannun su biyu. Ni da kai mun sani, idan an samu shugabanni guda biyu, gari guda biyu ne faru fitina ko. Abraha da Arbat su ne suka conquer wannan Nawas, wannan babban sarki, yanzu ke control wannan gari. To yanzu da ba su tsakanin wane zama sarkin Yemen yanzu? Wani na so zama sarki, wani na so zama sarki. In wani kawo labarin decision kaza, shi wani kuma kawo different decision. Shi bar gardama na tsakanin su. An yi fitina ya zo tsakanin su. Arbat ya ɗauki takobinsa ya yanka hanci Arbat da fuskarsa da bakinsa. Abraha shi mai ƙoƙari ya kashe wa Arbat. Inda Abraha ya kashe Arbat ba mutumin nan Najashi, mutumin Ethiopia. Daga sarkin Ethiopia ya samu labari cewa Abraha ya kashe wa Arbat. Shi sarki yanzu ya damu. Inda Abraha bai da fast, shi zana letter ya ba sarkin nan, ya gaya mai still now abin da ya faru mistake ne, amma still now ina ƙarƙashin wa? Najashi. Da shi ya zana letter ya ba shi hankuri. Shi ya ce ma Najashi ya gina mishi cathedral da kasan Yemen, wanda ba taɓa samun irin shi a cikin kasan Yemen, da sunan Najashi. Ka gane ko? Wannan wuri shi cool zuciyar wa? Najashi. Da shi inda ya gina ne, shi ya ce to, idan ya gina wannan cathedral bisa shi gold da sauran shi, ka gane ko? In ya gina kare, ya stop Makka, zuwa hajji Makka. Wanda zai je Kaaba ya je hajji guda, ya stop shi. Ya divert kowa, kowa ne da shi Makka da kuma zuwa nan, da kuma zuwa Yemen. Ya zo wurin cathedral nan, ya zo ya worship wannan wuri kamar matsayin shi Makka ne shi. Muna fahimta? Yadda niyyar da shi yake. Na inda ya haka, Larabawa sun ji abin da ke faruwa. Bai musu daɗi ba. To an samu rana, wai wani cikin mutanen Quraysh ya shiga cikin wannan gidan, ya yi bayan gida, an yi paint bisa wall na bayan gida. Wani kuma ce ya sa wuta cikin Ibn Kasir, wani ma ce ya sa wuta, wani kuma ce ya yi, ya jefa wani kado cikin kisosi da yawa da sauran suka ce. Don shi Inda Abraha ya gani shi, ya kamata a je a fashe Kaaba, in za ka ya ce duk wanda zai sai ce kamar ya tsare shi kar ya fashe Kaaba, ya finish shi. Don shi Abraha ya ɗauki sojojinsa ya fita da giwaye da su fashe na Kaaba. A wannan hanya akwai wasu jama'a ta unguwan Yemen, shi su suka ji suka ce ba za su yarda ba, Abraha ya finish ya kare su. Yan Taif, inda yake yan Taif suka samu labarin Abraha da shi ya fashe Kaaba, yan Taif kuma suka tashi, Abraha ya kashe su duka, ya gama da su duka. A cikinsu shi ya kama mutum guda, inda ya kama mutum guda a cikinsu zai kashe shi, shi ta shi bai san hanya ba, prisoner da ya kama nan ya nuna mishi hanya zuwa ga Kaaba. A wannan wurin Abraha shi ba shi ma rakumi guda, giwa guda, giwa manyan rakumi ana kai mahmud, mahmud manyan giwaye inda suka ke da su. Abraha ta ke wani shi ya saya, shi ya aika wasu mutane a ji a yi, a ji a kwashe ababen wa yan Makka duka. Kuma an samu labarin Abraha ina zuwa kowane kasa da shayi ya faka ne. Da kowane tsoro ne ya fito ya attack Abraha, bale ya lose life shi. Ka gane ko? A cikin daukan da shi ya kwashe rakumi Abdulmuttalib 200 ya wuce da shi. Allah ya sa kamar mutum ne ina so ba ya aika wasu a zai ba ka kashe a kwashe property ake yi. Yanzu shi da kashi ya zo da wannan giwa. Sai shi ya ce mutum da ke rike da doki da wanda ke rike da giwa za ka yi fight da shi, ka sai da shi. Giwa da doki wa ke da ƙarfi, wa ke da nauyi? Giwa. Ka ga ko shi ko ina ne na. Sannan kuma Abraha na zuwa da bai da ya rika ce ne nan idan in ya ke ya sunan shi Kaaba, sha join a ja Kaaba, kushe Kaaba. Abin da Abraha ta yi so ke. Abraha da ya ke shi Abdul Muttalib ya fesa shi. Karban da Abdul Muttalib ya karbi Abraha, bai karbe shi na fada ba. Shi wurin nan shi Abraha ta ji kunya ya yi fada da Abdul Muttalib. Abdul Muttalib ya ce, ni ban da problem da ke, problem na 200 camels na kawo shi, wanda ka kwashe. Abraha ce na kawo maka. Ya ce, amma Kaaba, camels nawa ne, amma Kaaba, akwai ubangijin Kaaba da ke da fasa shi, wani ba nawa ba. Abdul Muttalib ya je buɗe kofan Kaaba, ya ce, to, ya kai Ubangiji, yau ga gida naka ne. Wannan mutane zo su ne su fashe. Kai ke da abin, kai za ka yi wani sarki. Ya bar su. An kai wurin nan, wannan shugaban da aka ce elite, inda ya kai wurin, shi ya ji tsoro. Shi ya ce ma giwan nan, mun kai gidan Allah sun nuna. Subhanallah. Ko mun kai gidan Allah sun nuna, shi giwan ne, shi sun nuna. Allah na gani, ah, ni kenan. Ka gane ko? Yanzu giwaye na suna so ba su su te. Shi ana force giwaye nan. Ba su su te, ana force giwaye nan. Nan da nan shi Allah ya aiko tsuntsaye. Tsuntsaye suna rike da dutse kanana, kanana, kanana. Wani dutse cikin minti suka jefa ma kowane mutum. Dutse na idan ya taba ka, shi ka cikin ke fara narkewa. Ka mutu ya zama kamar toka. Haka Allah ya fi su duka. Abraha ta gudu. A tawo Abraha ta gudu.
Ya faɗi ya mutu kan zuciyar shi, kafin da ke zuciyar shi ma ke ma makoshinsa. Allah ya sa. To wannan ya faru wannan shekara da Annabi Muhammad. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana ba mutanen Makka labari yadda abin ya faru, suna mamaki ya kai sai sai. Ya tabbatar da manzancin Annabi Muhammad cewa Allah ne ya aiko sa. Ta shi ne ayar fara: alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam, ba ka gani yadda Ubangiji ke mutanen giwaye ba? Sau shi muna da alam tara kaifa, ba ka gani ba, ba ka samu labari ba, ba ka gani ba, ka gani sha ba ka labarin da Allah ya mutanen giwaye ba. Alam tara kaifa. Amma kawai ce ara'aita alladhi yukazzibu bid-din, shin ba ga wacce karanta da ranar sakamako ba? Ka ra'aita, alam tara. Kan daban-daban, amma mai bambanci tsakanin tara, alam tara, ara'aita? Ma'ana ara'aita shi kana gan da idonka, alam tara ba ka gani ba, an baka labari da shi, labari kamar kana gani, amma labari aka baka. Ka gano? So shi ce alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Shin ba ka samu labari wanda Allah ya da mutanen giwaye ba? Alam yaj'al kaydahum fi tadlil. Ba ga da Allah ya sanya plan su, makirci su akan bata ba? Wa arsala alaihim tayran ababil. Allah ya aika musu tsuntsaye, tayr ababil, jama'a, jama'a, jama'a masu yawa. Ka gane ko? Allah ya sa mu gane. Shi Allah ce mai faja'alna tarmihim bihijara. Tarmihim, suna jefa su da dushi, ba babban dushi ba ne. Hijaratu saghir, kankanin dushi suke kai shi. Amma dushi nan da ya tsaya kanka fam, shi ga mutum ya narke. Dushi ya kawai mai shi fam, shi mutum ya narke. Allah ce mu min sijjil wa sijjil faja'alahum, Allah ya sanya ta asf. A ce asf kamar gona ne. Asf kamar gona ne. Gona ma'kul wanda aka ci komi, ma'kul aka ci komi da ke cikin, bayan an ci an kare, aka tara aka ƙone, ashes ne saura, aka zuba saura. Allah ya sa mu gane. Yadda Allah ya aikata mu waɗannan mutane ke. To wannan shi labarin Allah ya gaya mana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan shekara Allah ya aka haifi Annabi Muhammad. Ka gano? Kuma labari Annabi na ba su labarin yana nan. Allah ya sa mu gane. To musa da karatu nan, ina musu da Allah ya fi mana. Ina mu kuma Allah ya sa mu. Muna roƙon Allah wanga watan Ramadan albarka da ke cikin Allah sa shafi, Allah sa shafi. Muna roƙon Allah, Allah ya kiyaye mu daga talauci, Allah ya yi wani arziki mai albarka, mai amfani. Yaran kuma Allah shi ya su gano. Muna roƙon Allah yaran kuma wani suka kata, muna roƙon Allah, Allah shi ya su. Wasu ke kan shirya kuma Allah ya tabbata su a kan shirya. Muna roƙon Allah, Ghana Allah ya lafiya. Allah ya ma kasan Ghana albarka. Muna roƙon Allah shugabannin kasan Ghana Allah ya taimake su. Shugabannin kasan Ghana Allah ya sa su Allah bukatunsu. Shugabannin kasan Ghana Allah ya sa su Allah bukatunsu. Muna roƙon Allah inda fitina ke tashi Allah ya kawo kwanciyar hankali. Allah ya kawo kwanciyar hankali. سبحان ربك رب العزة.